Matarka tana nan tana ta rangada maka soyayya ta wani bangaren, kai kuma kana nan kana ta complain, kana ta jin haushinta, kana ganin kaman ba son ka take yi ba. Ko kuma ke mijinki yana mutuwa akan son ki, ke kuma gani kike kaman ba son ki yake yi ba. Wannan dalilin yasa zan ba ku wasu sirrika guda biyar, hanyoyi ne da masoya ke bayyana soyayyar su ta cikin su, domin kowa da irin hanyar da yake bayyana soyayya ko yake karɓarta. Idan kika ga mijinki ko ka ga matarka tana maka ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda biyar ɗin, ba shakka tana son ka ko yana son ki. In kuma kika bincike shi kika ga babu ko ɗaya, in kika yanke hukuncin cewa baya son ki, baki laifi ba. Hanya ta farko ita ce physical touch. Ki ga mijinki ko ka ga matarka tana yawan son shiga jikinka, tana yawan son matsowa kusa da kai, tana yawan son taɓa ka ko rungumar ka. Wannan alama ce ta so. Wasu ta wannan hanyar suke bayyana soyayyar su, kuma ta hanyar suke karɓan so. In baka musu irin wannan, gani suke kawai ba son su kake yi ba. Na biyu shine spontaneous act of kindness, kyautatawa da ba ji ba gani. Kullum burinta ta yi maka abin da zaka ji daɗi, ko kuma ki ga shi baya gajiya da ɗawainiya a kanki. Kyautata miki yake yi ba wai dan ki saka masa ko ki biya shi ba. Na uku shine spending quality time, ba da muhimmin lokaci ga matarka ko mijinki. Ko da lokacin bai da yawa, amma idan yana tare da ke a cikin sa, bai bari wani abu ya ɗauke masa hankali daga gare ki, bai bari wani abu ya ɗauke attention ɗinsa. Ke ke ce kawai a gabansa, ba wayarsa ba, ba TVnsa ba, ba wasu harkokinsa ba. Ke ɗin dai ke ce kawai. Zai saurare ki, ku yi dariya, ku yi nishaɗi, ki bashi labari, ya baki labari, ku tattauna matsaloli. Na hudu, words of affirmation, kalmomi da suke nuna soyayya ko lura. Wani in bai ce "I love you, I care for you, my world, my hope, my sweetie," shi gani yake kawai ba soyayya yake yi ba. Idan ba a masa hakan ba, gani yake ba san shi ake yi ba. Bai daukan wata hanya a matsayin hanyar da ake nuna masa soyayya in ba wannan ba, sai dai in ya san sauran hanyoyin kamar yadda muke sanar da ku yanzu. Na biyar, performing partner's duty, ɗauke wa miji ko mata ɗawainiyoyi, abin da ya sata da abin da bai sata ba. Kullum burinta shine ta ga ta sauke masa nauyin da yake kansa, ta ga ta rage masa ayyuka. Idan mijinki ko matarka tana da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyar, tana bayyana maka ɗaya daga cikinsu, ko shi yana miki ɗaya daga cikinsu, tana son ka, shi ma yana son ki. Idan hanyoyin da kuke bayyana soyayya kai da matarka suka bambanta, yana da kyau ku zauna ku tattauna, ko ka fahimta ko ita ta fahimta, ya zamanto kuna bin waɗannan hanyoyin domin ku samu gamsuwar abokanan zamanku. Misali, idan ke hanyar da kike bayyana soyayya hanya ta hudu ne, words of affirmation, kuma ta nan kike so ake bayyana miki soyayya, sai an ce miki "I love you," sai an ce "my sweetie," sai an ce kaza da kaza. Shi kuma mijinki ba ta nan yake bayyana soyayya ba, kuma ba ta nan yake bukata ake bayyana masa soyayya ba. Shi watakila iya da hanya ta farko ne. Shi burinsa shine ake matsowa kusa da shi, ana taba shi, ana initiating harkar saduwar aure da shi. To ki koyi wannan ma ki kara akan naki. Idan kika hada biyu ko uku ko biyar din ma gaba ɗaya, zaki fi more shi. Kai ma sai ka fahimci haka dangane da matarka, domin ka hada hanyoyi da yawa sai ka fi more ta. A takaice dai, ko ma'aurata, da Allah zai taimake ku ku tara waɗannan sifofin gaba ɗaya guda biyar wa junanku, kuna amfani da waɗannan hanyoyi gaba ɗaya wajen nuna wa junanku soyayya, to rayuwar aure ku za ta zamanto mai daɗi, mai manɗo sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace, bai wa duk wani mara lafiya lafiya.